Za mu amsa sai sanarwa da za mu yi insha Allah. Tambaya ta farko, wannan bawan Allah ya ce shi kam tabbas jin wannan hadisin yana da matuƙar buƙatar mutuwar shahada. Ya yi wannan niyya, yana fatan Allah ya masa arzikin haka. Ya ce ana cikin wannan yanayi sai ɓarayi suka zo gidansa, misali sai suka ce ya ba su miliyan 5 a cikin kuɗinsa, yana da kuɗi miliyan 10. Yana da kuɗi miliyan 10, suka ce ya ba su miliyan 5. Ba wai don sun san yana da miliyan 10 ba, yana dai faɗa ne cewa yana da wadatattun kuɗin. Ya yi kamar zai ba su, ya ce kai, to ai in sun kashe shi ma shi ya yi shahada. To zai iya ƙin ba su kuɗin nan, in ya so in kashe shi ma za su yi su kashe shi, ya yi mutuwar shahada, kuma hakan bai yi laifi ba a wajen Allah. Kuma idan sun kashe shi ɗin ya yi mutuwar banza ne ko ya yi? Amsar ita ce abu ne mai sauƙi. Duk wanda yake da wani abu da i mallaka, nasa ne halak malak, wani ya zo ya ce zai yaƙe shi ya karɓi wannan abin, sai ya ƙi ya ba da wannan abin ta ƙoƙarin ƙwatar hakkinsa da riƙe abin da ya mallaka, sai aka kashe shi, ya yi mutuwar shahada. Hadisi ne ƙarara, man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda a ƙoƙarin kare dukiyarsa sai aka kashe shi, ya yi shahada. Dukiya ko akuya ce, ko waya ne, ko riga ne, ko agogo ne, wani ya ce zai karɓa, ka ce wannan agogon in ka karɓe shi hannuna to na zama gawa. Kuka yi ta fafatawa, ya burma maka wuƙa ya kwantar da kai ya kwance, ka yi shahada. Wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi don kare mutuncinsa, yaga za a keta mai mutuncinsa, ai mai kace kace, yace shi ko zai kare mutuncinsa, ko ya mutu ko ya kare mutuncinsa, fa huwa shahid. In yaga yana da ƙarfin imani da dakiyar zuciyar da zai iya tsayawa ya kare mutuncinsa, ya yadda da a zubar mai da mutunci wanda ya mutu, to ba mutuwar banza ya ba, fa huwa shahid. Kamar misali, mutum ya zo gidanka ya maka sata, kuma ya ce sai yi zina da 'ya'yanka 'yan mata, ko kuma ya zina da matarka iyalinka a gabanka, sai ka ce wallahi mutuwa ɗaya ne, ko ni ko kai, kuɗi dai ka sata jika, amma ka zo ka ce za ka yi lalata da iyalina ko ɗana ko ɗiyata, nan kan ko baka isa ba. Suka yi ta bugawa har sai da suka kashe shi, ya yi shahada. Da rayuwar ƙasƙanci, da ya ga ƙasƙanci a idansa. Wani ya zo yana tafiya a mota, yan fashi da makami suka tsare shi, da shi da iyalinsa, ya yi guzuri ya cika buɗin mota da 'yan yaransa ƙanana, suka fidda shi, suka caje shi, suka ɗebe duk kuɗinsa da komai da komai. Ita ma matar suka ƙwace gwalagwalanta, 'yar jakarta duk suka ƙwace. Kawai sai wani a cikinsu sai ya ce wa matar, fito ke kuma. Sai ce, a ya dai, me za ka yi? Sai ya ce ta kwaɓa kayanta zai zina da ita. Ya ce wallahi baka isa ba. Ya ce ba bindiga ba, ko tsurar wutar ce a hannunka. Ya ce wallahi baka isa ka taɓa min iyali ba. Ya ce kaga mutuwa ɗaya ne, zan rungume ka, zan cije ka har sai na mutu. Suna hayaniya, sai ogansu a can sai ya jiyo. Kai kai, ya aka yi haka? Ogansu ɓarawo. Shine sai ya ce shi mutumin da za a yi wa ta'addanci wa iyalin nasa, sai ya ce yaronka ne ya karɓi kuɗina, ya nuna min bindiga, ya karɓi kuɗina, ya karɓi kuɗin iyalina, kuma wani yanzu zai kwaɓe iyalina a gabana ya zina da ita. Na ce nan kuma bai isa ba. Shine sai shi ogan ya juya kalle shi, a ci kai ɗan iska ne, mu harkar mu fa ba rashin mutunci a ciki. Ka gane? Ashe kai ɗan iska ne, mu harkar mu ba rashin mutunci a ciki. Kaga ashe Wai shi ɓarawo ne, satan ba rashin mutunci ba ne, amma ka yi zina da matan mutum rashin mutunci ne. To almuhim, irin wannan kaskancin sai mutum ya ga bai zai iya ɗauka ba, ko ka fafata ko ya kashe ka ko ka mutu, damun ba za ka iya ƙara kwana ɗaya ba bayan abin da Allah ya rubuta maka. Man qutila duna irdihi, ko taɓa mutuncinka, ko duna ahlihi, ko duna me, da hadisin da yadda ya zo, wa huwa shahid. Da haka wannan bawan Allah idan ya riƙe kuɗinsa suka fafata ya yi mutuwa, wallahi ba mutuwar banza ya bi, mutuwar shahada ne. Ko ba shi kaɗai ba, ko ma me, ko wannan abun wani ya ce zai karɓar maka, kaga cewa ba za ka bayar ba, kaga cewa duk da ake cewa a ka bashi ka huta ka wuce, kaga kawai kai ba za ka iya ba, kawai zuciyarka ba za ta ɗauka ba, to ku buga. In ko shi ko kai, in ka kashe shi ka kashe banza, in ya kashe ka kuma ka samu aljanna. In ka kashe mutum a irin wannan yanayi, ka san banza ko damuhu hadar, ka ɗirka masa bindiga a maƙogwaransa, ka kashe banza. Ko ka samu wuƙa ka yanka shi yankan rago, ka yanka banza. Komi babu, babu komai a wajen Allah. Kuma hukumar ma in ba azzalumar hukuma ba, ya kamata ta maka kyauta ma dan ka rage mugun iri a bayan ƙasa. Ƙwarai da gaske. Da ƙarshe muna sanarwa, akwai wata baiwar Allah da take taimaka mana wannan masallaci. Tana taimakawa wajen kawo bishiyu ana dasawa. Ba ta da lafiya, tana cikin larura, iyalin Sarkin Dutse ne, tana cikin ciwo, har ma an fita da ita ko? To ai mata addu'a, Allah ya bata lafiya, Allah ya warkar da ita. Alaƙar mu da ita taimakon addini da take, ita kuma Allah da ya mata taimako, bishiya ita kuma take siya sai ta kawo ta ce a daddasa a samu inuwa, a yi sallar idi, a yi sallah a amfana, ɗalibai su amfana. Ita kuma kaga abin da ta zaɓa kenan. To kaga ko ba komai ta samu albarkacin addu'a. Allah ya bata lafiya, ya ba mu lafiya duka. Abu na ƙarshe, muna da ta'aziyya da jajantawa dukan wannan jami'a gaba ɗaya da kuma 'yan uwa ɗalibai. Akwai ɗan uwanku ɗalibi, abokinku Abdullahi Umar, ɗan political science ko sociology. Abdullahi Umar ɗalibi ne matashi ɗan sociology level 300. Mutanen banza a wannan gari na Kano suka surƙuma masa wuƙa suka kashe shi akan waya. A yanzu kuma masallaci take gaya mana management na Jami'ar Bayero University Kano za su yi tafiya takanas ta Kano har zuwa garinsu, za su je su musu ta'aziyya wa iyaye a maimakon ku ɗalibai. Muna addu'a wa Abdullahi Umar da kuma malamai da lakcirori da ma'aikata gaba ɗaya da shugaban jami'a gaba ɗaya da tsohon da sabon duka. Muna addu'a wa ɗan wannan ɗan uwa Abdullahi Umar, ɗan sociology level 300 da ya rasu, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya yafe masa. Wannan waya, wannan waya, Allah ya nuna masa ita a gidan aljanna, ya je ya ɗauko ta daga can ya haɗu da hurul in ka amsalin lu'lu'il maknun. Shawara. Ɗazuma a Ƙofar Kudu an yi wa wani sallah, a Ƙofar Kudu ta Kano an yi wa wani sallah, shi ma da aka burma masa wuƙa saboda waya, aka karɓi wayarsa sun kashe shi, shi ma yana barzahu kenan. Wannan abin da yake nunawa yanzu a Kano mutane sun samu dama, samari ko mutanen banza ko barayi sun samu dama, suna yawo da wuƙaƙe, suna burmawa mutane, suna karɓan wayarsu. Kuma yaro ne ƙarami ɗan 17, 18 ko ɗan 21, 23 zai tsare ka. Yanzu da ana cewa kawo waya ko in soka maka, yanzu sai sun burma maka ta shiga sai su ce kawo. Wataƙila ka miƙa kana cikin jini, wataƙila kana kwance su zare wayar. Yanzu ba sa ma jira sai ka ƙi bayarwa ko ka yi rigima. Wallahi, wallahi abin da yake nuna wannan raunin gwamnati, wallahi raunin tsaro ne. Idan mun zagi federal government akan rauninta na barin barayi, 'yan barayin daji da kidnappers da suke sace mutane da kaza, akwai abun baƙin ciki, abun ɓacin rai, abun ciwo a ce a garin Kano a tsakiyar birni ba zai iya ma Ƙofar Sarki ko Ƙofar Kudu ko ina, ba inda ba a ƙwacen waya a Kano babu. In kai wasa ma Da ba dan gidan gwamnan shi ma kule shi suke da daddare ba, to da a titin gidan gwamnan ma za a iya burma ma wuka a karɓi wayarka. Na'am, duk wanda ya ce zai iya shugabanci, ai zai iya ko? Sai ya yi ƙoƙari ya yi abu da zai. In gwamnati za ta ware biliyoyin kuɗi ta ɗauki ma'aikata na gaskiya ba na ƙarya ba, a ba su kuɗi su yaƙi waɗannan mutanen banza, to ba ta yi asara ba. Amma abun ya zama rampant, ya zama ruwan dare. Akwai ɗaiɗaiku ana cewa ko anti menene snatchers ko me, a bayan anti daba akwai phone snatchers ko wane ne, wani suna dai da ake samu su, ba su isa ba a yawan Kano, bai su isa ba. Malam, yanzu da asuba duk wanda zai hau a daidaita sahu a asuba ya ce zai tafi Aminu Kano daga nan New Site ko Gadon Kaya ko Tal'udu ko ina, ko ya ce zai je Murtala ko zai je Nasarawa ko zai je Kurna, yana cikin bala'in haɗari. A daidaita sahu a cikin gari a fili da asuba, kai ba mamaki mai a daidaita sahu ma ɓarawo ne, ɗan fashi ne. Fashi yake a garin nan da asuba. Kuma wannan na faɗi wannan a gaban mai girma kwamishinan 'yan sanda, mun yi taro da shi, sako ya kai masa, na faɗa a gabansa, kuma ya yi godiya, ya ce za su ɗau mataki. Na ce a garin nan da asuba a Kano ake fashi da makami da adaidaita sahu. Kun ga can ana kukan barayin daji, an ƙi bin hanyar Zamfara saboda barayi, an ƙi bin hanyar Maiduguri saboda kaza, an ƙi bin hanyar kaza. To yanzu a cikin gari tsakanin magariba isha'i, bayan isha'i, da rana, renin hankali da rana a garin nan, da rana a Gosulo, kai gadar da tafi kowace daraja, gadar gidan gwamna, gadar gidan Murtala, gadar ina ne a nan a ƙofar Nasarawa, wallahi tallahi malam, barayin waya suke zuwa su datse hanya, ana kallon kowa, da buhu suke yawo, da buhu, da wuƙaƙe, da guduma. Mota ka kana cikin AC, a buga gilas ɗinka, ga wuƙa a zare a ce ka, sai dai ga mutum yana sauke gilas, ga AC yana dukan sai ya ɗauki wayarsa mai tsada ya ɗauka ya ba yara ƙanana, ƙananan yara. To yanzu gashi nan suna ta kashe mutane, kashe mutane. Jiya ɗin nan wani aka tsare shi, 'yan sanda suka tsare shi a irin checkpoint ɗin nan da ɗan babur ɗinsa, yana sauri ya baro gurin sana'arsa zai tafi gurin iyali, sai ana caje shi, suka caje shi, sai suka ga wuƙa, sai ya ce da shi, "Me wannan?" Sai ya ce, "A me ka gani yallaɓai? Yi bayani da kanka." Ya ce wuƙa. Ya ce ƙwarai ita ce. Ya ce tunda ba za ku iya kare mu ba, ai dole daga kasuwa na fito akan wannan wayar tawa ta 35,000, da in bari ka kashe ni gunda in fara kashe ka tukuna, na ƙarasa da istighfari. Wallahi ɗan sandan ya gaishe ce, gaskiya ka yi ƙoƙari ka kare kanka. Yanzu ta kai ga mutane in za su fita a motar sai su fita da wuƙa, to wasu yanzu bindiga za su fita da shi, wasu kuma irin bom wannan ɗin nan, abin nan na 'yan sanda ɗin nan, wannan tear gas ɗin nan shi suke saya, wanda ake tsirta mutum a idansa, shi suke yawo da shi. To wannan wace irin rayuwa ce? Daga nan yanzu ka tsallaka bakin titi baka isa ba, sai wani ya tsare ka, ana wucewa fa, ana kallo, wai kawai wai saboda mutuwar zuciya, wai da mutum ya zare wuka, wai sai mutum 20 sai su ruga da gudu, wallahi ya zare wuka, wallahi soka mutane zai banza kawai, baka da hankali, baka zuwa ka rungume shi, ka rungume shi, ka ce kai zan rungume shi, zo kama. Ko kuma ku huɗu, shi ne da wuka, wani ya shahada ya rungume shi, ya caka maka ba komai, kayi shahada. Ko kuma ku samu in kun karɓa sai ku yanka shi, ku masa yankan rago, ku ɗora wukar, ku kira kwamishinan yan sanda, ku ce yallaɓai ga kayanka, ka zo ka ɗauka. Na rantse da Allah, idan hukuma ba ta yi haka ba, kuka bari mutane suka fara ɗaukan mataki a hannunsu, garin zai rikice. A daidaita sahu yanzu a garin nan fa sai mu ce da ku a daidaita sahu yana satar waya. Yara sun burge ƙwarai da gaske. Yanzu ba magana fatawar addini nake ba tukunna, na yi zafi, ku ƙyale ni tukunna yanzu. In suka kama ka kasa ciwo, su rugurguje ta, su sa mata wuta su ƙone, kai kuma su aika ka barzaku. Me yasa? Saboda hukumar ta gaza, ba za ta iya yi ba. 'Yan sanda ba su da yawa, ku ɗauka, ku ɗauki 'yan sanda. Ake kashe kuɗi a banza, ba ga ɗan ƙwallo ana ba shi naira miliyan 150 ba? A ɗauki 'yan sanda mana, ɗauki mobile mana, a ɗauki civil defense mana, a ɗauki kaza. Wannan kuɗin mutum nawa za su ɗauka? Da yawa za su ɗauka. Idan babu jami'an tsaron, ana cewa an yi kaɗan, an yi kaɗan. Lallai jami'an tsaro sun yi kaɗan, tabbas babu jami'an tsaro. Sojoji kaɗan ne, 'yan sanda kaɗan ne, duk jami'an tsaron wallahi duk kaɗan ne.
Kawai ma albarkacin addu'a dai da Allah yake karewa, amma wallahi ba su da yawan da za su iya kare mu. To gwamnati me yasa ba za ta ɗauke su ba? Ga yaran mu jobless, suna zaune ba sa komai, suna yaro a banza fa sai ya ta gudu daga nan fa sai ya je Bata, daga New Site fa mutum ya tafi Bata da asuba ya dawo kyauta. Wai ko za a zo neman ɗaukan soja, wani gwarzo ma yake zuwa saboda ya rubuta wa kansa, ga ba lada, ga sai dai akwai motsa jiki. Ku ɗauke su. Shawarar nake bayarwa, kun ga ga yanda garin ya zama. Muna fatan, muna addu'a Allah ya takaita. Ita kuma hukuma, Allah ya ba ta ikon gane kuskurenta. Taimakon 'yan iska, taimakon 'yan shaye-shaye, goyon bayansu da ƙyale su. Yanzu ba a Ƙofar Kudu ko a tsakiyar gari ake faɗan daba. Yanzu shekaran jiya a Ɗorayi aka yi faɗan daba, sai da aka kashe mutum kaza. Shekaran jiya a nan titin Ɗorayi, yara kurin za su fito da wuƙaƙe da makamai, saboda ba sa jin tsoron ɗan sanda, ba sa jin tsoron soja, ba sa jin tsoron gwamna, ba sa jin tsoron kwamishina, ba sa jin tsoron kowa. Wallahi tallahi akwai masallacin da aka kawo mana rahoto, wai 'yan unguwar 'yan iska wai sun kawo cewa kar a yadda a fita Juma'a. Suka gaya mana, ce duk mutanen unguwar kowa ɗauki makamin sai fita Juma'a, ba shegen da zai hana mu zuwa sallar Juma'a dan uwa dar babu shi. Na ce kowa ya riƙe makamin sai fita, za mu yi sallah wallahi. Suka shirya suka fita, suka buɗe hanya. Shaidanu kawai, a bar shaidanu suna shaidanci, suna shakiyanci. Yanzu wannan yaron, yaro ɗan jami'a, yana level 300 akan wayarsa, ba wai wayar wani ba, wayar tasa ce. Wani ya burma masa wuka kuma ya kashe banza. Babu wani irin tsaro da za a iya bincike ma a gane wa ya kashe shi. An kashe shi kawai, sai dai aje a yi mai ta'aziyya kawai. Wanda a ƙasashen da aka ci gaba, in kaza ka taka a hanya, wallahi sai sun gane wa ya kashe. Ina intelligence din namu? Ina masu binciken tsaron namu? Ana ta kashe mutane kuna gani akan waya, kun zuba ido kun ƙyale. Wallahi sai Allah ya kama ku, wallahi Allah bai zai bar ku ba. Zalunci yayi yawa. In ba ku gyara ba, wallahi za a ga mutane su rinka ɗaukan doka a hannunsu. Allah wallahi, ya za a ƙyale wasu tsiraru suna iskanci wa mutane, suna shakiyanci, suna aikin banza? An kashe wannan, an kashe wannan a waya. Waya ka bata fita 30,000, wani ya burma maka wuka ya kashe ka. Kuma a Kano, garin musulunci, garin jarumai. Allah ya isa, Allah ya isa. Zan ba ku shawara a ƙarshe, tunda abin ya zama haka, ku daina fita da waya bakin titi kuna waya. Ko kiran ka aka yi, duba dama da hagu, ka leƙa ƙarƙashin kwalbati, ba kowa, sai ka ɗauka ka amsa. Wallahi ko shekaran jiya muna tafiya fa a mota, muka ga wani ya zo yana bin, sai ta da irin boxer ɗin nan su uku a kai, sai sun zo daidai a dai sai suna dubawa suna wuce, sai ya dawo baya, sai ya wuce mu, sai ya dawo. Sai wani dan uwa yake cewa, "Malam, waɗannan fa su ne ɓarayin waya." Yanzu ɓarayin wayan kala kala ne. Akwai masu tafiya a kafa, akwai masu tafiya a babur, akwai masu tafiya a daidai sahu. Irin boxer ɗin nan shi suke yawo da su su uku. Da haka da sun zo ko a daidai sahu ne, da sun hange ka sai su zo daidai kai kamar za su yi ma overtaking, sai ɗaya kawai yana ciki, sai ba shi yake tuka ba, sai ya miƙa hannu cap, sai ya ƙwace wayar, sai ya sa kawai, sai ya kwana. Ya za ka yi? Ya gama da kai, ba doka. To ku daina karɓan waya ko yaushe. Kuma in dare yayi, magariba ko isha'i, ka saka wayar ka aljihu, sai inda ka tsaya sai ka karɓo wayarka. A daidai sahun nan da kuke hawa, ka duba waye a daman ka, waye a hannu. In ka san baka da basira, za a iya ɗauke abu a aljihunka baka san an ɗauke ba. Sata aljihun gaba, ko atishawa kai ka zuba mata yawu kana kallanta, ka san cewa kana ganin wayarka. Saboda yanzu wayar Allah ya jarabe mu, komai namu yana cikin wayar, komai namu yana ciki. In an ɗauke ma waya, ji za kai kamar ka mutu, farkawa kawai kai. Muna roƙon Allah, Allah ya yafe wa Abdullahi Umar da sauran waɗanda aka kashe su a wannan sati akan harkar wayan nan. Ko muna roƙon Allah ka taimaki jami'an tsaronmu da suke ƙoƙari wajen magance waɗannan barayin waya. Ita kanta hukuma, gwamnati, muna yi mata addu'a Allah ya taimake ta, ya ba ta ikon ɗaukan mataki. Ku tsaya ku yi aiki, Allah muku albarka. Amma wallahi din ku bari ana cutar mutane, wallahi ba wani mai mulkin da zai tsira gaban Allah. Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.